Rana ce da za mu sa tubali na gina babban jirgin sama na airport na wannan gari a garin Gusau. Kamar yadda aka sani, yau duk a Najeriya Zamfara kaɗai ce ba ta da airport. To da ikon Allah, mu ma nan da 'yan kwanaki ko watanni kaɗan jirgi zai fara tashi ya sauka a wannan gari namu, insha Allah. Wato wannan airport za mu tabbatar da cewa mun yi shi wanda zai shiga cikin tsarar duk wani airport da ake tunani a Najeriya. Za mu yi inda jirgi zai tashi, za mu yi wuraren da fasinjoji za su rinka shiga, za mu gina inda immigration da custom da makamantansu za su samu su yi aiki, don tun daga farko ya zama cewa ba wai airport ne kawai na cikin gari ba, a'a, airport ne international. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma ina godiya ga babban abokina da ya samu wannan lokaci ya zo yau a garin Gusau ya kwana don ya tabbatar da cewa wannan aiki ya kankama, kuma ya zo da duka wani team ɗin shi wanda za su tabbatar da cewa duk abin da ya kamata a yi tun daga farko an yi shi, yadda nan gaba ba za a samu wata matsala ba, insha Allah. Ina godiya ga abokina Minista Festus Keyamo, wanda shi ne ministan jiragen sama da makamantansu, da duk da abubuwan da yake ya bari, yau gashi a garin Gusau, kuma yau shi zai kaddamar da wannan tubali na wannan babban filin jirgi da muke da ƙudurin ginawa da ikon Allah. Assalamu alaikum. Honorable Minister of Aviation, Mr. Festus Keyamo, SAN, and his team here in our midst,
Za ka same shi.
As well as other federal aviation agencies that are here with us. Secretary to the government, Chief of Staff, Head of Service and Grand Kadi, members of the Executive Council, our head of security agencies, royal fathers of our state, all invited guests, gentlemen of the press, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. I'm pleased to address you, distinguished invited ladies and gentlemen, and the good people of Zamfara State on the occasion of the second phase of the series of our project commissioning and flag off of projects to celebrate our 1 year stewardship in office. All the first anniversary occasions so far have allowed us to partake on the journey since we came on board. It is gratifying and very fulfilling to know that our rescue agenda is yielding fruitful and transformative results. Today, we are here to flag off the construction of Gusau Airport to be performed by my very good friend and brother, the Honorable Minister of Aviation, Mr. Festus Keyamo, SAN. I therefore wish to welcome the Honorable Minister of Aviation and Aerospace Development, Mr. Festus Keyamo, SAN. I'm delighted that you are here in our midst today as we change our narrative from being a state without an airport. What we will build, inshallah, Will be an airport with the state-of-art facilities to deliver high standard of service and safety for all users. Honorable Minister, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is already a little over one year into my stewardship, and I thank the Almighty Allah for the opportunity He has given me to lead this state and for His guidance in all that we do in solidifying our rescue agenda for our dear state. When I took over the reign of leadership of this great state 387 days ago, I promised to rebuild a new Zamfara that will, among other things, restore and regain its historical role as a commercial hub of northern Nigeria. The historic ceremony we have gathered to perform here today is a significant step in expanding the frontiers of economic revival of Zamfara State. We are poised to establish our beloved state as a compelling investment destination that will attract investment locally as well as internationally. Honorable Minister, invited guests, ladies and gentlemen, what we are flagging off today is an airport project that will include the construction of a 3.4 kilometer primary runway, which is suitable for large commercial aircraft, as well as installation of runway lights and navigational aids. It will also have a modern terminal building with passenger facilities, including check-in counters, automated baggage handling system, waiting areas, as well as custom and immigration services building. This in addition to an air traffic control tower equipped with state-of-the-art communication and surveillance system. Further, it will include the construction of maintenance hangars, fire and rescue stations, fuel storage facilities, and other ancillary buildings, access roads to the airport, parking facilities for passengers and staff, water supply, sewage, electrical system, and telecommunication infrastructure. There will also be a cargo wing and the landscaping of the airport surroundings to enhance the project's aesthetic appeal. The Gusau Airport project is intended to be a smart airport designed to accommodate domestic as well as international flights, and that will provide a critical gateway for the states as well as the entire region. It will have the capacity to land most airplanes. It is intended to facilitate easier and more efficient travel to and from Zamfara State, which in the long run will promote social interaction, businesses, as well as tourism. The project will be handled by Triacta Nigeria Limited, with JBI Tech Consult as the consulting firm. Under the contractual agreement, the duration of this whole project is actually 30 months. That is the total project. Completion will be 30 months, inshallah. However, along the line, as we said and hope, and as mentioned by the Honorable Minister, inshallah, the next set of pilgrims will fly out of this international airport. The economic benefit and multiplier effect of the Gusau Airport project are quite enormous, as it will have a tremendous impact on the ease of doing business and social and other social interaction in Zamfara State.
It will open direct air access to our state and eliminate the difficulties of our businessmen and women often encountered in exporting as well as importing goods and services within and outside of Zamfara. To this end, let me welcome our special guest who, against all odds, found it expedient to honor our invitation to be in our state as we unbundle a new Zamfara. On this note, it is with gratitude to Allah that on behalf of the people of Zamfara State, I invite my brother, my friend, and a friend of Zamfara, the Honorable Minister of Aviation and Aerospace, Mr. Festus Keyamo, SAN, CON, to come forward for the flag off of the construction of our airport in Zamfara State. We thank you, Honorable Minister. We will never forget you. You have done extremely well, and we're truly, truly grateful for this gesture. Before I go, let me say, for the sake of our people that understand our language.
Yes.
Abubakar Kabir Gusau.
Ya ka ji dangane da wannan airport da ake yi?
Alhamdulillah, wannan airport abin farin ciki ne ga duk ɗan jihar Zamfara. Musamman ma mu 'yan kasuwa, kamar yadda ka yi bayani, mu 'yan kasuwa mu aka yi ma. Alal haƙiƙa jihar Zamfara tun shekarun baya tana baya. Amma alhamdulillah, zuwan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, wannan abu alfahari ne gare mu. Mun shiga tsara, mun shiga duniya. Wannan hilin jirgi da za a kaddamar yau, fatan mai da aka ce za a yi shi cikin wata 6, insha Allah cikin shekara 3 an kammala shi. Muna fatan mu samu wannan wuri ya tabbata kuma mu samu ci gaban da muka sa a gaba, insha Allah.
Zubairu, chairman na 'yan kasuwa na jihar Zamfara.
Ya ka ji yau?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ba ni kaɗai ba, duk ɗan jihar Zamfara yana cike da farin ciki. Bisa ga wannan katafaren aiki da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare ya kaddamar muna. Muna godiya, Ubangiji Allah ya sa ya alheri, kuma albarkatun da a ciki Allah ya kawo muna. Allah ya tsare shi da tsare shi. Kuma muna addu'a ga jihar mu, Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa da Najeriya ma baki ɗaya.
Kwamishinan shari'a na jihar Zamfara. Ɗan keɗe, kai ɗan asalin wannan ƙaramar hukuma ne ta Gusau, kuma da ku aka kai ruwa rana ganin an samu nasarar mai daraja gwamna ya zama gwamnan jihar Zamfara.
Ba tun yau ba ko?
Ba tun yau ba.
Ba tun wagga shekarar ga.
Yau gashi cikin ayyuka masu muhimmanci da gwamnatin jihar Zamfara ta yi za ta kaddamar har da wannan airport. Ya ka ji?
Matuƙar farin ciki da wagga hira da kun ka kawo mini. Na farko kenan, sannan na biyu ina yi ma mutanen Zamfara gaisuwa ta shari'a ta addinin Musulunci. Sannan kuma kamar yadda mun ka saba, ina taya su farin ciki cewa yau Allah ya nuna iyawar shi, ya nuna isar shi, inda mun samu dama daga yau, insha Allahu, daga yau mun samu an yi mana airport da yadda mu ma za mu yi gogoriyo mu jera kafaɗa da sauran jihohi, kila ma ta mu ta yi tasu, saboda mu ta mu ita ce sabuwa gaba da ta kowa.
Wancan gwamnati da ta gabata ita ma ta kaddamar da wannan aikin.
Eh, na ji labari kamar yadda kuma kuka ji labari. To inda na gaske ne da kun gani ai. Eh, akwai wani abu guda da kun ɗazu ko shi MC bai faɗi ba, shine kamin a fara kaddamar da wagar kwangila sai da an ka zauna an ka yi signing agreement, yarjejeniya, ma'ana ga shi nan doka ta bata ta sa albarka, duk abin da za a je a yi za a yi shi daidai da doka. Saboda haka akwai a cikin dokar nan akwai ma lokacin da za a fara da lokacin da za a gama. So kun ga muna da tabbaci cewa Daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza abin nan zai zama ba abin ga ba holo ba, zai zama
Wancan gwamnati da ta gabata ba ta gabatar da wannan doka ba ta
Kaga ni dai ga nawa hasashe ko kuma ga nawa bincike da tawa bincike, ni ban ga komai ba gaskiya. Ban ga komai ba gaskiya. A kira na gare su shine su ci gaba da ba gwamnati goyon baya. Suna da ganin mai girma gwamna Dauda baya da wani abu da ya sa gaba wanda ya ga mutane sun ci gaba. Ina ganin ma duk da nauyin da aka saka shi, ya yi ko kwamishinoni hazaƙa wurin ganin cewa ya tafi kuma ya zama ba inda ɗan Zamfara zai je wani wuri a gan shi ƙasa ko a rena shi. Inda abu ya fara canzawa yanzu. Da muna boyo, duk inda muka shiga gari da an ce Zamfara za a ce letter Z, ƙarshe, komi nasu ƙarshe. To yanzu insha Allah ya ɗauko mu daga ƙarshe ya kai mu gaban one.
A ranka daɗe, matsayinka na mutum na farko wanda ya riƙa mukami a ɓangaren lauya na SAN a jihar Zamfara. A mai daraja gwamna a cikin jawabin shi na ƙaddamar da sabbin alƙalai ya tsokaci game da yadda yanayin harkokin shari'a suke taɓarɓarewa. A wani tsokaci za ka game da ƙoƙarin da kake na ganin an samu?
Amma ba nan yayi magana cewa harkokin shari'a. To, ka san kamar yadda aka cewa abubuwan ci gaba suna ɗaukar lokaci, amma ɓanna ana iya yin ta rana guda. To, a nan Zamfara yanzu ita ɓanna ita an ka daɗe ana yi. An daɗe ana yin ta, ko kuma a ce abubuwan da ba daidai ba, bari kan mu ce ɓanna, mu ce abubuwan da ba daidai ba. To gyaran su sai an bi daki daki, wasu ma ba mu san su ba sai sun faru. To sannan ne in mun ga sun faru za mu zauna, to yanzu ga yanda abun ga ya faru, to ya za mu yi mu gyara? A zauna a yi ta tsare-tsare. Kaga kamar shi ga aikin lauya, bacci bai cikin tsarin mu ma. Ka gane nufi na yi sam sam, bacci wani wane ne bai cikin tsarin mu. Ko yaushe in ka ga dama ka kira ni, ko da bani da lokaci zan yi lokacin ka kuma abin nan. Saboda haka insha Allah su ci gaba da addu'a, don tunda dai Allah ya san zuciyar mu wanke take, duk wasu abubuwa da an ka saba yi da an ka saba yi, don zaka ji ko wurin aiki ne in ka ce a to ya za a yi kaza haka, sai a ce haka mun ka saba. To yanzu ne mun ka kawo cewa a'a, ga komi akwai tsarin yadda aka yi shi. In ma ba mu sani ba za mu tambayi wa'inda ba mu sani ba, kamar yadda addini ya shar'anta. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace.
Salam, na yi sallama ga Dauda Zamfarawa. Ayye, ni na ce ga Dauda Zamfarawa. Ashe za mu huta, tsaro za ya zo Zamfara tun da mun faɗa ga Dauda Zamfarawa. Ashe za ka zama gwamna Dauda Zamfarawa. Ga Dauda, ga Baba Atiku Zamfarawa. Wancan sai da gashin kasa sun yi kwaba, yanzu bai ga Dauda Zamfarawa. Mun ɗau Dauda da Baba Atiku Zamfarawa. Haka ne, ƙuri'u za mu ba ku
Ba don neman mota ba, ya zo jihar Zamfara ba don neman gida ba, ya zo jihar Zamfara ba don neman wani iyali, a'a, ya zo jihar Zamfara don ya ceci al'ummar jihar Zamfara. Muna alfahari da samu ne a matsayin shugaba, wanda idan ka lura da cewa shekara 20 da aka yi mulkin demokuraɗiyya a jihar Zamfara, ba mu taɓa samun ci gaba wanda muka samu within period of one year ba irin lokacin da muka samu mai girma Dr. Dauda Lawal. Duba da irin gwamnatocin da na gabata, da cewa yanzu akwai ba gwamnatin da ta gabata jihar Zamfara da ba ta jihar Zamfara bashi ba, wadda ba ta yi shekara guda ba ta ciwo bashi ba, sai gwamnatin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. In ka lura irin ayyukan ci gaba da mai girma gwamna ya kawo, fatenin haraka ta biya ma yaran kuɗin makaranta, WAEC and NECO, wanda wannan abu ne na a zo a gani. Ayyuka na ci gaba da mai girma gwamna ya kawo, idan ka lura cewa ga yanan abubuwa ne na ci gaba. Yanzu wannan hilin jirgi akwai there is a lot of investors waɗanda ka so su shigo jihar Zamfara, amma babu hanyar da za a shigo sai through irin waɗannan ci gaban da aka samu. Muna alfahari da wannan, domin wannan filin jirgin zai samu ci gaba na arziki jihar Zamfara kashi 75 cikin 100. Domin mi? Akwai investors waɗanda ka jiran cewa da sun ɗauko kayansu daga ƙasashensu da su zo jihar Zamfara.
Domin jihar Zamfara jiha ce wadda adda lot of tattalin arziki na harkar mineral resources da harkar noma wanda muke da shi. Duk wannan hilin jirgin za mu ƙara samun arziki a cikin wannan jiha, insha Allah.
Sai ga shi abin mamaki yau an gayyato minista.
Alhamdulillahi, kamar yadda gwamnatin da ta gabata ta ce ta gama hilin jirgi, jirgi ma na iya tashi. Na imani da Allah dai shi minista ɗan jam'iyyar APC ne, kuma wakili ne na shugaban ƙasa, ya dace a ce ya sauka wurin ka. A matsayi ne na wakilin shugaban ƙasa, ba inda ake dai ya sauka irin wannan hilin jirgin da waccan makaryaciyar gwamnatin ka alfahari da cewa ta kammala. Amma gwamnati mai faɗa da cikawa ta zo, kuma bi iznillahi within short period of time wannan aikin zai zama tarihi, sai dai kuma a je a fuskanci wani aiki. Muna alfahari da samun Dr. Dauda Lawal a matsayin shugaba jagora na gari, kuma muna alfahari da cewa dukkan cabinet ne sun koyi da irin hali, domin mai girma gwamna yana da halaye da ɗabi'u na tausayi da ci gaban al'umma. Domin duba da yanzu za a gan cewa duk Najeriya babu gwamnan da ka biyan ma'aikacin karamar hukuma 30,000 in ba Dr. Dauda Lawal. Ka je kai googling, duk Najeriya Dr. Dauda ɗaya ke iya biyan ma'aikaci 30,000. Muna godiya da wannan, Allah ya saka mai da alheri, kuma muna ƙara tabbatar ma matasa cewa welfare ba a taɓa gwamnan da zai welfare ba irin mai girma gwamna. Za a yi welfare bi iznillahi ta'ala wadda ba a taɓa yi ba jihar Zamfara. Muna mai tabbata muku da wannan, dan ba gwamna bane wanda ya zo da yunwa ko yake buƙata, amma matasa za su dara, za su dara, za su dara insha Allah. Muna godiya, assalamu alaikum.
Da ma'adanai da kuma tattalin arzikin jihar Zamfara da izinin Allah. So wannan abin alfahari ne ga duk ɗan Zamfara, ba wai ɗan jam'iyyar PDP ko ɗan jam'iyyar APC ko kuma wani wanda ke cikin gwamnati ba. Duk ɗan Zamfara da san abin da yake. Sannan ina mai tabbatar maka Saudiya ta ba Zamfara kwangilar ba ta nama ja, jan nama take son Zamfara ta riƙa ba ta, tana so a ɗauke shi daga Zamfara zuwa ƙasa mai tsarki. So ina mai tabbatar maka ga cewa kamar yadda na gaya maka, mu ma'aikatan gona mun yi kowa alfahari da samun wanga hilin jirgi. Kamar yadda na gaya maka, ƙasashe guda biyar, sannan ita Saudiya tana son mu ba ta nama 200,000 ton, ma'ana da ton 200,000 per annum wanda za mu riƙa bata. Sannan daga ƙasar, daga Zamfara zuwa ƙasar waje za mu bata 1.8 million ton na waken suya wanda Zamfara ta ba wannan kwangila, kuma za a ɗauke shi daga wannan hilin jirgi zuwa ƙasa mai tsarki da izinin Allah. Saboda haka muna alfahari da mai daraja gwamna. Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya nuna mana ya yi takwas mun kai shi bila, mun zama mishi muna zaman shugaban ƙasa al'umma da.
Kamfani ne wanda aka international standard kuma international recognition. Ina godiya.
Bari mai na a ran dai gashi an kaddamar da wannan aikin filin jirgi, a za ka yi?
Alhamdulillah da Allah ya nuna mana wannan rana yau, wanda mai daraja gwamna ya zo tare da minista na aviation, Justice Keyamo, wanda da mana da wannan hili wanda yake ce da aka yi to an yi mana alƙawalla, an ta yi alƙawalla, akwai wanda ya ce a alƙawalla da shekara ba zuwa za su tashi, amma ga kowa ya ga hili ne babu inda aka yi wani aiki, an shirya mu da ya tashi. Na gode ƙwarai.